Dangantaka ta sake yin tsami tsakanin Najeriya da Nijar. Wato kusan a katafanin ƙasashen duniya babu wata ƙasa da take da danƙon alaƙa na kusa da kusa, ƙud da ƙud kamar Najeriya da Nijar. Kasancewar su Najeriya da Nijar suna da tsohon tarihi na alaƙa. Wasu ɓangarori daga mutanen Najeriya da Nijar suna da abubuwa wanda suke kusan iri ɗaya, abin da ya shafi addini, al'ada da kuma yare. To amma tun daga ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata na shekarar da ta gabata na shekara ta 2023 da sojojin Nijar suka gudanar da juyin mulki. Tun daga wannan lokacin alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar ya yi tsami, kasancewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ke jagorantar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO, lokacin da suka ƙudiri aniyan ƙaddamar da yaƙi wa jamhuriyar Nijar. Abin da ya zo bai yi ba, tun daga nan dangantaka ta tsami tsakanin gwamnatin Najeriya da Nijar. To abu ya lafa tsawon shekara guda, yanzu kuma wata sabuwar dangantaka ne, tsamin dangantaka ne sake bullowa. Yadda shugaban Nijar ɗin a makon da ya gabata ya yi zargin cewa Najeriya tana ba da mafaka wa ɓata gari da suke ƙoƙarin kawo cikas wa gwamnatin ta jamhuriyar Nijar. Wanda daga bisani gwamnatin Najeriya ta fito ta ƙaryata wannan batu, ta ce wannan zance babu shi, babu baya da tushe ballantana makama. Amma kafin mu je ga martanin da ita jamhuriyar Nijar ɗin ta sake yi, bari mu sake duba wannan lamari da ya shafi shi ma dai dangantaka na tsaro, wanda rundunar sojin Najeriya ne ta bayyana cewa ta kashe 'yan bindiga sama da 100, kamar yadda rundunar ta bayyana a hirar da aka yi da BBC Hausa.
Rundunar Sojan Najeriya ta ce dakarunta sun samu nasarar halaka mutum fiye da 100 a sassan ƙasar, waɗanda ake zargin 'yan ta'adda ne, sun kuma kuɓutar da mutum 214 da aka yi garkuwa da su, suka kuma ƙwato makamai da dama. Mataimakin daraktan watsa labaran hedikwatar tsaron Group Captain Ibrahim Ali Bukar ya yi ƙarin bayani game da hakan a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kamar da aka saba ne, kowane mako ana fitar da wato bayanai wa 'yan jaridu wa nasarori da aka samu a wannan yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar nan. To alal hakika dai wannan makon an samu an yi nasara sosai. Duk da shi ke ma masu zanga-zanga kasan sun ɗan kawo ɗan tseko, amma har ila yau dai an dai samu dai an ci nasara sosai. Tunda an hallaka wato 'yan ta'addan nan kusan 108, kuma an kama 172 da ransu.
To a ina da ina ne aka samu wannan nasara da ka bayyana?
Da Kaduna, Niger, Zamfara, Borno, Yobe, duk da inda sojojinmu suke sansani, da kuma can kudu maso gabas da kudu maso kudu ma inda wato arzikin manmu yake. An samu an kama wato wayannan masu cin amanan kasa ta wannan wato kaman sace gangan mai na kasa. An samu an kama kusan mutane 32. Wato in an aka kuma kiyasta wato ainihin sata da aka bar da in aka bar su sun ci nasara, za a fitar da kasa a bakin kuɗi na Najeriya da ya kai kusan biliyan 1 da miliyan 300. Shi muka samu muka daƙile.
To akwai makamai da kuka samu nasarar kwatowa?
Ai alal hakika an samu an kwato wato makamai kusan 66. Wato kiran AK-47, RPG, bama-bamai da sauransu. Kuma arshashe kuma da ake sarrafa wannan makaman an samu an ƙwace kusan 4,087.
To amma duk da wannan nasara da kuke bayanin an samu, har yanzu wannan matsala ta tsaro tana nan tana addabar wurare da dama a Najeriya.
Eh, da Abdulsalam, ka san dama in ji Hausawa aka ce idan dambu ya yawa ba ta jin mai, amma hakikanin gaskiya ana ƙoƙari kuma za a ci gaba da ƙoƙari. Kuma muna jan hankalin 'yan Najeriya da a taimakawa jami'an tsaro da bayani na sirri. Wato in ka ga wayannan mugayen suna ɓoye ko suna irin planning ɗinsu, a samu dai a yi ma sojoji magana, sai mu je mu daƙile su, domin wannan yaƙin namu ne gaba ɗaya 'yan Najeriya. Kar a bar ma soja shi kaɗai tilo.
To wannan kenan, Allah Ubangiji ya tabbatar da Wannan labari da kuma ci gaba da ba nasara wa jami'an tsaro wajen daƙile waɗannan 'yan ta'adda. Sai kuma batunmu da muka faro, wato ministan harkokin waje na jamhuriyar Nijar shine sake yin wannan martani a tattaunawarsa da BBC Hausa. Ya ce tabbas abin da Tchiani ya ambata abu ne wanda yake haka yake. Tabbas Najeriya tana ba da mafaka wa waɗanda suke son kawo zagon ƙasa wa gwamnatin Nijar, kamar yadda yake cewa.
Domin jin ƙarin bayani, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta tsaya kai da fata cewa lallai makwabciyarta Najeriya na bayar da mafaka ga masu shirya mata zagon ƙasa, duk kuwa da musanta hakan da Najeriyar ta yi. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai shugaban gwamnatin mulkin sojan ta Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi zargin cewa ƙasashen Benin da Najeriya da Chadi na haɗa baki da jami'an leƙen asiri na ƙasar Faransa don kifar da gwamnatinsa, zargin da gwamnatin Najeriya ta ce bai da tushe ko makama. To amma a hirarsu da Buhari Muhammad Fage, ministan Nijar Bakary Yaou Sangare ya ce duk abin da Janar Tchiani ya faɗa gaskiya ne.
Wannan zance ya fice wani a ce sheri ne ko kage ko zato. Shi minista na Najeriya yana iya yi musu suka aikin shi ne, ai da wuya hito karara ya ce eh hakan ne muna yi ko. Amma mu magana da shugaban ƙasar mu ya kama ƙasashe, cikin wannan ƙasashen masu ba 'yan ta'adda mahuka akwai Najeriya. Ya ce turawan da muka kora daga nan ga wasu cikinsu suna nan zame cikin wannan ƙasashen, suna kama 'yan ta'adda, suna ba su horo, kuma suna taimaka su da makamai, kuma suna taimaka su da dabarori iri-iri wanda za su yi su tada mu Nijar hankali, a tada hankali cikin ƙasar Nijar. Ai mutane an ba da sunaye, an faɗi mutunan sunan shi, an faɗi da aka aihe shi, an faɗi aikin da yake zuwa da komo da kai da kawon da yake tsakanin Abuja da iyakan Nijar. Duk muna sanar da shi. A hadda hotuna ma, hotunan mutanen gashi kiri-kiri tare da 'yan sandan Najeriya, tare da sojan Najeriya. Kaga bayan wannan mu babu wata magana yadda za mu abu gaji. An ce gani ya kori ji.
Ka san yanzu muna cikin lokaci na zamanin da za a iya haɗa hoto da hoto, kamar kuna da wata hujja da za ku iya gabatar wa Najeriya cewa gashi an kama shi ƙarara cewa yana ba da horo, ko bidiyo ko kuma wani abu na kamar sauti?
Aha. A hujjoji ma, ba hujja guda ba. Muna da hujjoji ma, amma ai ba za mu huta ba da wuya kai kuna matsala da mutum kuma faɗa ba ta ƙare ba ka hudo duka makamanka ka gwade. Tunda mu muna da hanyoyi wurin da muka bi mu samu waɗannan labarun.
Dama abin da ministan harkokin wajen Najeriya ya faɗa, ya ce to idan kuna da tabbaci su ba su san wannan mutumin da kuke zargi ba da kuma wannan sansanin da ake ba da horo kamar a Katsina da Sokoto kamar yadda shugaba Tchiani ya yi zargi. Ya ce ku gabatar musu don su taya ku yaƙar wannan abu. A matakin ku na diplomasiya ba za ku iya gabatar musu ba don ku ga gudun ruwansu?
Za mu iya sosai. Tunda mu dama ai ka san manufan mu Nijar ba hau fitina muka nema ba. Mu ba mu taɓa neman fitina da kowa ba. Abin da fatan mu duk ƙasashen duniya a zamna lahiya. Muna son zaman lahiya da makwabtan mu.
Sai Najeriya ta ce muku me kuke so yanzu a yi, me za ku ce musu?
Su daina taimako su wannan mutanen su a buga su nisantar da su da ƙasa da ƙasar mu da ya so in suna so su aje su can ƙasar su, wannan ba mu da yanci mu ce ba su da izinin su aje su cikin ƙasar su, amma su nisantar da su da iyakan mu.
Wani zai ce daga ku har Najeriya 'yan uwa ne. Abin da ya yi Nijar shi ya yi Najeriya.
Kwarai.
Me zai hana ku hau teburin sulhu tsakaninku a mataki na diplomasiya ku tattauna wannan magana maimakon a ta tafiya kafafen yada labarai?
Kwarai kuwa. To ai kaga ba mu muka fara ba ai. Ba mu kuma suka tambaye su Ka san ko da me aka yi zargin?
A shugaba Tchiani ne ya fara yin wannan zargi.
Saboda ai su sun sani ko sau nawa muna musu taɓo su bisa da irin wannan zantattuka don su ba mu haɗin kai mu samu wannan abubuwan mu maganta su. Gudan ga mutanen mu yan adawa da a canza mai ai mun shayi musu zantattuka su taimaka ko da wanda muka so ba zai samu ba, su yi ƙoƙarin wanda mutanen za a hana su wasu abubuwa da zai masu ka tashi hankali cikin ƙasar Nijar. Mun yi da su ba su ba mu amsa ba. Ba mu neman fitina da kowa balle ma da Najeriya.